Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Marabi, eh? Wannan birni ne mai cike da buri. Tabbas idan dai muka yi aiki, to akwai alamun nasara, za mu samu nasara.
Ilu, wata rana Allah yadda za mu koma gida cike da arziki mu fasa mu.
Duk sana'ar da muka fara sai ta faskara. A wata mun yi nasara, wata ko akasin haka. Da yawa daga cikinsu ruwan sama ya lalata abubuwan sana'o'inmu. A wata kuma masu siyan ne suka gagara. A ƙarshe muka rasa abin yi.
Me ya kamata mu yi ne yanzu?
Wannan tunanin nake ni, Marabi. Kana ganin anya ba za mu gwada kasuwancin data ba kuwa?
Data kuma? Data daga ta nan birjik a ko'ina, wata data ba inganci, wasu kamfanin kawai sun koma ma kaman gasu nan gasu nan dai.
Sunna Data.
Ka ji abin da na ji kuwa?
Na ji mana. Wurin wannan ce mafitar. Babu mamaki.
Amma gaskiya datan ku na da sauri sosai.
To mun gode, mun gode ƙwarai.
Duba gani, an tura.
Gaskiya daga wajen ku zan dinga sayan data. Ina godiya sosai.
Zan kawo muku sauran abokaina.
Shin kin tuna lokacin da muka bar gida ba mu da komai? Alhamdulillahi, Allah ya buɗa mana hanya. Yau ga inda muka kai. Duk saboda Sunna Data. Bi iznillahi ba da jimawa ba zan dawo gida domin mu cika sauran burukanmu. Kowace nasara tana farawa ne da kyakkyawan zaɓi. Ka fara kasuwancinka tare da Sunna Data. Data mai arha, mai sauƙi, abin dogaro kuma mai riba. Sunna Data, amintaccen abokinka kasuwancinka.
Ku yi maza ku sauke manhajar Sunna Data a wayoyin.
Za ku iya biyan kuɗaɗen wutar lantarki, cable TV kamar su DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu. Za ku iya siyan katin waya wato airtime. Kana iya siyan katin PIN ɗinka domin duba jarrabawarka, haka zalika samun isassun saƙon karta kwana. Sunna Data, sauƙi, sauri ga aminci.
Gabatar muku da Asad Sacks Industry. Babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci.
Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna.
Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sacks suna da Combatex mashin domin saurin aiki, kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti, wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogram 25, kilogram 50, kilogram 70, kilogram 80, kilogram 100 har ma da kilogram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya.
Muna kuma iya ƙera buhunhuna bisa buƙatar abokan cinikinmu, kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin ƙira da kuma tambarin da kuke buƙata musamman wanda ya saba da sauran buhunhuna.
Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci.
Asad Sacks Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kanon Dabo, Najeriya.
Asad Sacks Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya.
Badiya. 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 Badiya.
Badiyata, babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa, ba zan canza ba. Badiyata, babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa, ba zan canza ba.
Baby, har ka fito?
Na fito wallahi.
Ka zo mu je mu ci abinci. Na gama abinci.
Ok to, ina zuwa yanzu.
Wai me kake yi ne? Ya na ga hankalinka gaba ɗaya ya koma kan wayanka. Ko dai chatting kake da wata?
Eh, ina kan Facebook ne, ina magana da mutane da yawa. Kuma a cikinsu ba za a rasa watan ba. Ga su nan ina chatting da su.
Wai wannan maganar da kake, da Allah da gaske kake? Are you serious?
Wallahi da gaske nake yi. Jiya na yi chatting da wata, ɗazu ma na yi, an jima ma zan sake yi. Ai ba wani abu ne ko?
Wai da Allah da gaske kake wannan maganar ko wasa kake yi?
Wallahi da gaske nake. Jiya na yi chatting da ƙanwata Rukayya, ɗazu ma na yi chatting da ƙanwar ummata, an jima ma zan yi chatting da abokiyar aikina. Za ta turo min wasu takardu da za mu zauna a kan shi gobe mu yi meeting a kai.
Kana ji na? Ka zo mu je mu ci abinci kafin ka ɗaga min hawan jini. Mu tafi.
Mai daɗin baki a harshe cakwai-cakwai kai ne ba wai ne ba. Kana da daban mamaki halin ka guna ba bako ne ba.
Don Allah baby, ka ajiye wayan nan ka mai da hankalinka waje ɗaya mana. Ka raba hankalinka.
Yanzu ma hankalina a waje ɗaya yake.
Gaskiya ka raba hankalinka waje da yawa. Yana kaina, yana kan abinci, kuma sannan yana kan wayanka.
To na aje.
Ka san me? Na fi son fa ko idan kana cin abinci ko kana kallo na. Hankalinka na kaina, hannunka na cin abinci, kana kallon abincin, idanuwanka kuma suna kaina.
To.
Adon gida mata, mu ne hasken gida mata, saboda zaƙin soyayya.
Kamar haka ko?
Eh, haka.
Babu tamkarki, ke ce cikin ruhina, tanadin kaina ke ba zan canza ba.
Baby, wallahi ina son ka.
Ni ma ina son ki, Mama Amira.
Kana ji na? Don Allah ka min wata alfarma ɗaya.
Faɗa alfarmaki. Ko menene? Zan yi miki. Kin san babu wata alfarma da zaki iya nema a wurina ki kasa samun biyan buƙata.
Don Allah, mu rayu tare da ni da kai. Daga ni sai kai sai 'ya'yanmu. Don Allah kar ka shigo mana da wata cikin gidan nan.
Babbar magana.
Na san maganar babba ce, saboda wani haƙƙi ne da shari'a ta baka dama. Kuma nake son ka sadaukar da shi. Wallahi ina son ka sosai, baby. Wallahi ko a raina na ji za ka ƙara aure wata rana ko, sai in dinga jin gabana yana faɗuwa.
To ina laifi ki mun fata Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a maimakon ki mun maganan ƙarin aure.
Gaskiya babu alkhairi a ƙarin auren da za ka yi. Saboda wallahi idan ka ce za ka iya ƙara wani aure ko, ina ji a raina wallahi zan iya mutuwa.
To fa, wai Allah ya sauƙaƙa miki wannan kishin, Badiya.
Ni ba fa kishi nake da shi ba.
Kishi ne mana.
Wallahi son ka ne ya min yawa. Kullum so nake in dinga jina a kusa da kai. Ba na son ka raba hankalinka gida biyu, baby.
Duka dai sunansu kishi.
Umma, na gama, zan wuce. Umma, na yi wani laifin ne kuma?
A'a, ba ki laifi ba, kwalliyar da kika yi ne kawai ke bani mamaki, kamar ba wacce za ta je ta duba mara lafiya ba.
Kwalliyan to daina ne yana da laifi?
Duk kin sa wani uban turare sai falo ya ɗau wani ƙanshi, haba. Ai ko gidan biki zaki, Rashida, wannan kwalliya ai sai haka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Wannan wani irin ƙanshi ne nake jin shi tun daga waje?
Alhaji kenan. Ashe kai ma ka ji.
To.
Eh, abin da nake gaya mata kenan yanzu nan kafin kuka shigo.
Ina zuwa ne?
A ka manta na gaya maka za ta je ta duba ƙawarta wancan aka yi wa tiyata a Kano?
To, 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 eh, na tuna, na tuna. Rashida, ai sai ku tafi tare da Nasir. Ya raka ki ko?
Nasir kuma, Abba? Gaskiya ni bana son Nasir ya raka ni wallahi, me zai ƙara min?
To ai abin ba girma ba ne. Yanzu ba sai ya zame miki security ba? Kuma mai son aikata barna ko da idon jariri ya gani a wuri sai ya fasa.
Abba, ni ma ƙyale ta, ba san binta nake ba, saboda ina da test ni ma ƙarfe 2 yau.
Shikenan. To, yaushe za ki dawo ne?
Gobe.
Ni fa ban cika son ki tafiya ki bar garin nan ki kwana ba.
To amma yanzu Abba, ina tafi nan da awa 2 in Allah ya yarda ina Kano. Kuma in na shiga gidan nan fa ba fitowa zan yi ba, idan ka ga na fito to dawowa zan yi gobe.
To, shikenan. Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya Allah, na tafi.
To, Kin yadda na miki bodyguard zuwa ta.
To a dawo lafiya.
Sha min jaka na, ban so. A aka bani in tafi. Sai na dawo.
Oh,
A dawo lafiya, Rashida kenan.
Dan Allah ka faɗa min abin da za ka ci, wallahi in ka bani sai in ta tunani in rasa me ma zan ɗaura yau gaba ɗaya.
To ai ni na gaji da tambayar me za a dafa ne wallahi. Kin ga? Ki surprising ɗina mana. Ki zauna ki natsu ki tunani sai ki dafa min abin da ban taɓa tsammani ba.
Za ka dawo gidan nan ka samu fatan tsaki.
Ai kuwa za ki cinye kayanki.
Dan Allah ka faɗa min me kake so.
Amira, me za a dafa mana a gida?
Ice cream.
Ice cream? Ai kin ji 'ya'yan Android na zamani. Amira, ai ba a dafa ice cream. Ko tukunyar da za a dafa shi ma ba mu da shi a gidan nan.
Ko ka tambaya, ko ka tambaya, in dai ice cream ne sai an sha shi a gidan nan.
Da ƙaninta ne ya ce a siyo masa ice cream, sai a siyo masa, amma Amira ai ta girma.
Ana maganan wa'inda suke raye, kana maganan wa'inda ma ba su bayyana ba gaba ɗaya a duniya.
To ai shi ma a duniya yake, tunda ke ma har yanzu a duniyan kike.
Wata 4 fa, wata 4 gaba ɗaya ina ma ya fara motsi.
Badiyata, babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa ba zan canza ba. Tanadin kaina ke naiwa a soyayya.
Ya dai? Tare za mu tafi ne?
Har yanzu na tambaye ka akan ziyarar da zani baka ce min kuma ka yi shiru.
Kar ki damu. Amma ina ne za ki je?
Ah, na faɗa maka zan je Abuja mana, bikin ƙawata.
Kar ki damu, insha Allah za ki je. Yaushe ne bikin?
Gobe fa, da yau na so in tafi, amma in yau ɗin ma bai samu ba, insha Allah gobe da sassafe sai in bi jirgin safe in tafi.
Gaskiya ki haƙuri Badiya. Ba na son yawan tafiye-tafiyen nan.
Haba dan Allah. Ƙawata ce fa ta kusa sosai kuma ka sani fa. Ilham fa ba ta fa zo bikina kuma ta zo sunan Amira fa.
Oh yes, yes, yes. Ilham ko? Amma dai duk da haka gaskiya ki haƙuri.
Shikenan, ka kula min da kanka sai ka dawo.
Insha Allah.
Amma dai baki jawo shi ba ko?
Me yasa zan jawo shi? Na san ka hana ni ne ba dan kan na ji daɗi ba, sai dai dan kullum kana son ka kasance tare da ni. In jawo shi ba.
My love. Yanzu sai da kika taho, Rashida? To yanzu a ina za mu haɗu maga juna? Wace tasha za ku sauka? No. Kin san yaya za a yi? Idan kun kusa shigowa gari, ni kuma zan fito sai in tare ku a hanya, kawai sai in ɗauke ki. Love you too. Hanya.
Me kike yi?
Kallo.
To yayi, kar ki sake ki matso kusa da nan wajen, kin ga zan yi iron ne. Zan goge wa babanki kaya, kar ki matso.
To, Mommy.
Ban taɓa tsammanin cewa za ki zo ba. Saboda tsawon lokacin da kika ɗauka kina ce za ki zo, za ki zo, za ki zo. Wallahi na ɗauka wasa kike.
Mustapha, na jima ban ganka ba ne. Tun da fa da muka rabu a Dutse fa. Yau fa wata 2 kenan. Sai dai mu video call ko chat fa.
To ai da kin jira zan zo.
Gaskiya ba zan iya jira ba. Tunda kai ba za ka zo ba, ai ni gani na zo.
Gaskiya na yi mamakin zuwan ki Kano waje. Amma yanzu wani irin ƙarya kika sharara haka a gida har aka baki kika fito? Dan na san ido yayi yawa a gidanku. Ana kula da ke sosai.
Kar ka yi mamaki. Na zo ne na nuna maka na damu da kai kuma ina son ka har cikin zuciya na.
Kamar ya kenan?
Ba ƙarya ba ce ba, gaskiya ce. Sai dai niyyar ta ce ta ƙarya. Akwai ƙawata da ba ta da lafiya, shi ne na nemi dama a bani in je in duba ta. Tun da ka ga na zo, zan je in duba ta, amma dai wallahi niyya ta kai na zo in gani.
Ba ki da ladan gaisuwar mara lafiya kenan.
Babu komai tunda na ganka. Farin cikin ganin ka kaɗai ma ni ya ishe ni.
Ok, to a wace unguwa ƙawar taki take?
A nan Hotoro take, nan kusa.
Bari in ajiye ki, idan kun gaisa zuwa anjima sai in dawo in ɗauke.
Ni fa wurinka na zo. So nake kuma mu zauna mu ci hira sosai. Dan ba zan taɓa gajiya da kallon ka ba.
Kar ki damu, zan dawo in ɗauke ki. In kai ki wurin da za mu samu mu zauna mu tattauna sosai.
To shikenan.
Babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina. Tanadin
To shikenan, ina jiran ka. Sai ka dawo.
To ba matsala. Zan tashi daga ofis ƙarfe 2. Ƙarfe 2:30 insha Allah na ƙaraso.
To sai ka dawo.
Gaida mutanen gida.
Za su ji.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Akwai lokutan farin ciki da kowa ke jira.
Amarya ta iso.
Lokutan da murmushi da annashawa ke cika fuska.
Wow.
Lokutan da komai ke zama cikakke.
Kin ga wani zanen lalle kamar zanen zinare?
Gaskiya ni wallahi sai na nemo inda aka yi wannan lallen.
Ai wannan lallen ba daga ƙasan nan ba, sai dai Dubai. Wannan ai sai dai India, ya fi ƙarfin Dubai.
Kyau da inganci a lalle guda ɗaya.
Lafiya, me yake faruwa na ga ana ta hayaniya a wajen nan?
Wallahi muna nan muna ƙoƙarin gano sirrin lallen amarya ne.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Lallen nan yayi kyau.
Abin da ke ƙara wannan farin ciki armashi da cikar kamala kuma shine RJA Hubbi Henna.
Ƙawata, me yasa ke koya hannunki?
Na Allah ƙyale ni.
Menene yake faruwa? Haba ƙawata, gaya mun mana.
Kalla lallen amaryar nan, gaskiya duk inda yake sai na nemi shi. Kalla nuna kaman bayan tukunya.
Lallen da ke saka kowace amarya ta zamo sarauniya a filin taro.
Da ai ba sai kun je Dubai ba, sannan kuma ba sai kun je India ba. Wannan lalle da kuke gani, lalle ne namu na gida, wanda za ku iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Sunansa RJA Hubbi.
Launin da ke ɗaukar ido.
Muna da henna cone.
Zanen da ke ɗaukaka kwalliya.
Sannan kuma muna da henna top.
Yana da rajistar NAFDAC.
Sannan kuma baya saka saɓa.
RJA Hubbi, lallen da yake haskaka taro.
RJA Hubbi Henna. Lalle da ke haskaka taro.
Gabatar muku da Asad Sacks Industry, babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci.
Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna.
Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sack suna da Combatex mashin domin saurin aiki, kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti, wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogram 25, kilogram 50, kilogram 70, kilogram 80, kilogram 100 har ma da kilogram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya.
Muna kuma iya kera buhunhuna bisa buƙatar abokan cinikinmu kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin ƙira da kuma tambarin da kuke buƙata musamman wanda ya saba da sauran buhunhunan.
Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci.
Asad Sacks Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kanon Dabo, Najeriya.
Asad Sacks Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya.
Me yasa za ka yi mana haka dan Allah? Kuma ka ce min za a samu motocin na kan lokaci.
Injiniya, ɗaya na tada ta tana ta wata irin shakuwa, ita kuma wannan sai wani bulbula hayaki take yi. Daga motocin ɗaurin aure har zuwa manyan motocin tirela da manyan injina.
Ina gabatar muku da MRS Stallion Extra da kuma Stallion Extra Premium domin manyan motoci masu aiki da diesel. Muna kuma gabatar muku da Premier Full Synthetic 5W30 da kuma Premier Extra 20W50 da kuma Premier Motor Oil SAE 40 da kuma 50 domin ƙananan motoci da kuma Premier 2 Stroke Engine domin ƙananan injina na ban ruwa da kuma keke napep.
Da kuma baburan hawa.
MRS Engine Oil mai ƙarfin ingarman.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ko na wanke kayanka, bana taɓa daina jin ƙamshinka a cikin jikin kayanka. Komai naka burge ni yake yi, mijina. Allah ya taimake ka, mata ba sa sa kwancen kayan maza. Da duka kwancinka wallahi ni zan dinga sakawa.
Mommy, me kace?
Wa ya sako bakinki? Komai aka yi kina nan kina naɗewa a cikin kanki. Ko?
Mustapha, na jima ban ganka ba ne. Tun da fa da muka rabu a Dutse fa. Yau fa wata 2 kenan. Sai dai mu yi video call ko chat fa.
Abdul.
Sa.
Zan fita, ba zan dawo ba. Sai gobe. Suka kulle mun ofis nan, ba na son a samu matsala.
Ok sir, to Allah ya kiyaye sir.
Na yi mamakin zuwan ki, Rashida. Na ji daɗi sosai. Ƙawayenmu da suke Kano Har yanzu ba su zo sun duba ni ba. Amma ke kika zo tun daga Dutse kika zo ki duba ni.
Haba Abida, ina Jigawa ina Kano. Shine wani nisa, kar ki wani damu. Hello? Okay, tam. Abida, zan tafi gidan ummata ta Rijiyar Zaki. Mijinta ne ya zo ɗauka ta.
Har Rijiyar Zaki? Ya yi nisa da yawa, na san zai yi wuya ki dawo.
Kin ga, idan na je can idan zan dawo zan kira ki in gaya miki. Idan ma daga can zan wuce Jigawa, duka zan gaya miki. Na ga ma jikin naki ai yayi kyau da sauƙi ai. Alaihi salam. Sannu da zuwa.
Kina nan?
Ina nan, ina yini?
Ina gajiya.
Ya mai jiki?
Alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ya na ga kin ɗau jaka, tafiya zaki?
Wallahi tafiya zan yi, zan je gidan ummata ta Rijiyar Zaki, mijinta ya zo ɗauka ta.
Amma da kin tsaya kin ci abinci dan an ma gama fa.
Wallahi umma na ƙoshi, kuma ya ma ce min sauri yake yi.
To ai ko ruwa kya sha.
Umma sauri yake yi wallahi shi yasa. Abida, in zan dawo zan kira ki, kin ji?
To shi.
Allah ya ƙara miki lafiya. To umma. Amin ya Allah.
Gode, Allah ya yi albarka.
Amin amin. Ina za mu je yanzu?
Hotel.
Mustapha, gaskiya ba na son zuwa hotel. Tsoro nake ji. Kaga kuma wuri ne da kowa da kowa yake zuwa.
Tsoron me kuma?
Ta iya yiwuwa Mustapha wanda ya sani ya ganni a can. Saboda kaga mutanen garinmu kullum suna Kano. Ka dai yi tunani.
To haka ne. To ya kike so mu yi kenan, Rashida? Maganganun da za mu yi ina so mu yi su cikin nutsuwa ne mu samu mu tattauna.
Ko kai ni gidan ƙanwar mahaifiyata a Rijiyar Zaki. In ya so da daddare sai ka zo mu yi hira.
To amma ta san kin zo ne?
A'a, ba ta sani ba.
Zan aje ki a wajen wani cin abinci. Za ki jira ni, so zan je sai in dawo.
Mustapha, to wurin cin abinci ma inda mutane suna shiga suna fita, ai za a gani.
Shikenan. Bari in kai ki gidan umman taki. Zan juyo na ɗauke ki da yamma insha Allah.
Ko ya kake ta yawo da ni ne? Na ga fuskar ka cike da tsoro.
To, ki yi haƙuri. Ban saba yawo da mace ba ne a mota. Duk inda na yi kawai sai in ga kamar ana kallo na.
To ka ga yanzu, kai ni gidan ummata, in ya so da yamma sai ka zo.
Okay. To.
Kin ga Amira, wallahi in baki daina min wasa a kan dining nan ba, idan na zo kuranki in yi dubu zai ɓaci. To.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da aiki.
A'a, ban yi tsammanin ganin ka ba yanzu. Lafiya dai?
Wallahi tafiya ce ta kama mu wurjanjan. Za mu shiga Gombe.
To.
Za mu je magana akan wani aiki kuma akalla za mu yi kusan kwana 4. Ni na ce bari in zo in gaya miki. Zo mana.
To. Zo mu tafi ɗaki ma kin gani ɗauke ki gaba ɗaya daga wannan ɓarnar da kike shirin yin ta. Yawwa, tashi. Kaga shi kenan. Sai in yi tafiya ta nima kuwa ba zan dawo gidan nan ba sai ran da ka dawo.
Haka ne kawai ki shirya to ki tafiya ki fa. Amma fa zai wahala ki samu jirgin rana yanzu. Sai dai na yamma. Sai a bincika a gani dai ko?
Eh, shi ma yayi ɗin ba matsala saboda tun jiya ma wasu sun tafi suna ma can gidan bikin.
To ai dama kin ce kin fi so ki kwana a can tunda ni ma bana nan. Ba wani damuwa ko?
Ba komai. Babu.
Ok, to shikenan, yanzu ki shirya sai in je in sauke ki a airport ɗin su, ni ma sai in kama gabana ko?
Yauwa. Dama can har na ɗaura girki, amma ruwan zafi kawai na saka. Kaga bari in tashi ma in sauke.
Bari in nemi tiket ɗin to.
Ok. To.
Sai kun sauka tukunna.
To shikenan.
Sai kin kira ni.
Ok, to.
Allah ya sauke ku lafiya.
Kai ma Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya dawo da kai lafiya. Sai mun dawo. Bye bye. Ki ce wa Abba bye bye. To, mu tafi.
Passengers for flight GA642 to Rome, please go to gate 26.
Please have your boarding passes and passports ready for boarding. Flight FR3421 now boarding at gate 21.
Yawwa. Sai tafiya ko?
Ina kuma za mu je? Na aza hira za mu yi a nan ai.
Eh, haka. Hira za mu yi amma ba a nan ba. Wani waje za mu je sai mu dawo.
Ƙarfe nawa za mu dawo?
Daga yanzu kamar tunda yanzu aka yi magariba, kamar zuwa 11 haka sai in dawo da ke. Ko ba za ki bi ni ba?
A'a, zan bi ka. Ko wuta ka ce in bi ka, ai zan bi ka saboda na san ba za ta min zafi ba. Ka jira ni minti 1.
Ina kuma za ki je?
Zan je in gaya wa Umma cewa zan koma gidan su ƙawata. In ya so idan muka gama hiran sai ka maida ni gidan su ƙawata in kwana. Daman na ce mata zan dawo.
Ok, to shikenan.
This is an announcement for all passengers traveling on the 9:25 flight. This flight is delayed by 2 hours because of bad weather.
Ka ga matsalan jiragen Najeriya ko? Wai nan da nan sai ka ji an ƙara lokaci.
Jiragen nan na ƙasar nan namu sai dai haƙuri.
Wayata za ta mutu. Kuma na isa Abuja yanzu ni wa ma zan kira?
Rashida. Kin san wani abu? Dan Allah ki yi haƙuri ki ɗan sunkuya kaɗan don ba na so kowa ya ga alamun cewa na akwai mace a cikin motar nan.
Nan ɗin to me yasa?
A'a, ki yi haƙuri mana ki yadda na ci. Unguwarmu ne.
Ina ne nan ɗin?
Gidana ne mana.
Gidanka?
Ke dai kawai ki zauna haka dan Allah. Kar ki dago, bari sai mun shiga ciki sai ki tashi.
Mustapha, matarka ba ta nan?
Ba ta nan, ta yi tafiya, sai zuwa jibi ma za ta dawo.
To amma sai nake ganin kamar bai dace ka kani gidanka ba.
Yaya kina matar da zan aura ki ce bai dace in kawo ki gidanki ba? Hotel kike so in kai ki? Ai ba mutuncin ki ba ne, shi yasa na kawo ki nan. Gidan da zaki shigo a matsayin mata ba matsala ba ne dan na kawo ki. In fact, dalilin ma da yasa na kawo ki saboda nuna miki ko ina da ko ina a cikin gidan, har da ɗakin da zaki zauna. Kwantar da hankalinki, ba matsala.
Amma dai da dai.
A'a. Gidana ne, kar ki damu, ina da hankali. Idan matata tana nan ai ba zan kawo ki ba.
Ko dai ka kori matarka ne saboda in zo?
A'a. Zauna. Ban kore ta ba wallahi. Dama akwai tafiyan a gabanta. Kawai abin da ya zo akan gaba ne.
To Allah ya sauke su lafiya.
To amin summa amin. Ai ina ji wa harka ma sun isa. Bari in kunna waya ma saboda samun gaya mata cewa tafiyar mu bata yi ba, kar wani ya kira ta ya ce mata ya ganni a gari.
Wannan ai shine ƙarya kan ƙarya kenan.
Ki yanzu ki tashi ki shiga ki watsa ruwa don na lura kamar kin gaji.
Ina zan shiga?
Ga ɗaki na. Idan kika shiga a ciki akwai ban ɗaki, sai ki shiga ki amfani da ban ɗaki.
Amma daidai ne ko in shiga ban ɗakin ka na yi wanka?
Gidan da zaki zo a matsayin mata, me yasa zaki kasa shiga ko ina?
Kawai dai zan shiga ne saboda na kai awa 10 ban yi wanka ba. Ga gajiyan hanya, ga ƙuran hanya da na tasha duka dai.
Babu dalili ai.
Mu je ka nuna min.
Anya tafiyar nan fa akwai alkhairi a cikinsa? Sai ɗaga wannan fa jirgin suke ta faman yi, kusan awanni nawa muke zaune a nan wajen. To, Allah dai ya sa dai mu tashi yanzu saboda ba na son in shiga gidan mutane da daddare wallahi.
Kuma wallahi ba ni ne gidana ba, da tun na tafi, na gaji. Haba, zaman yayi yawa.
The flight has been delayed due to weather condition. The new estimate departure time is 9:30 a.m.
Amira.
We apologize for your inconvenience. Thank you.
Allah sarki abban Amira. Waya ta ce ta mutu. Ai da na da gida na maka girki da ma ba sai ka je ka sai abinci ba. Mu shiga. Zo mu je.
Marabi, eh? Wannan birni ne mai cike da buri. Tabbas idan dai muka yi aiki, to akwai alamun nasara, za mu samu nasara.
Ilu, wata rana Allah yadda za mu koma gida cike da arziki mu fasa mu.
Duk sana'ar da muka fara sai ta faskara. A wata mun yi nasara, wata ko akasin haka. Da yawa daga cikinsu ruwan sama ya lalata abubuwan sana'o'inmu. A wata kuma masu siyan ne suka gagara. A ƙarshe muka rasa abin yi.
Me ya kamata mu yi ne yanzu?
Wannan tunanin nake ni, Marabi. Kana ganin anya ba za mu gwada kasuwancin data ba kuwa?
Data kuma? Data daga ta nan birjik a ko'ina, wata data ba inganci, wasu kamfanin kawai sun koma ma kaman gas nan gas nan dai.
Suna Data.
Ka ji abin da na ji kuwa?
Na ji mana. Wuri wannan ce mafitar. Babu mamaki.
Amma gaskiya datan ku na da sauri sosai.
To mun gode, mun gode ƙwarai.
Duba gani an tura.
Gaskiya daga wajen ku zan dinga sayan data. Ina godiya sosai.
Zan kawo muku sauran abokaina.
Shin kin tuna lokacin da muka bar gida ba mu da komai? Alhamdulillahi, Allah ya buɗa mana hanya, yau ga inda muka kai. Duk saboda Sunna Data. Bi izinillahi ba da jimawa ba zan dawo gida domin mu cika sauran burukanmu. Kowace nasara tana farawa ne da kyakkyawan zaɓi. Ka fara kasuwancinka tare da Sunna Data. Data mai arha, mai sauƙi, abin dogaro kuma mai riba. Sunna Data, amintaccen abokinka kasuwancinka.
Ku yi maza ku sauke manhajar Sunna Data a wayoyin.
Za ku iya biyan kuɗaɗen wutar lantarki, cable TV kamar su DSTV, GoTV, StarTime da sauransu. Za ku iya siyan katin waya wato airtime, kana iya siyan katin pin ɗinka domin duba jarrabawarka, haka zalika samun isassun saƙon karta kwana. Sunna Data, sauƙi, sauri ga aminci.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara dan ana gama tafiyan mazani ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi.
Taɓijan. Ai ni ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karin kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Paste shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawurtaccen kamfanin RJA Hufi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Badiyata babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa ba zan canza ba.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.